Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da fara kasancewa da ku a cikin wannan filin sharhi namu mai suna Top 10 Series. Wato da Hausa shi ake kira da zafafan series waɗanda ake yi zafafa guda 10 a halin yanzu. Kamar yadda kuka sani, sunana Musa Abdullahi Sani, wanda kuka fi sani da Musan Alibet. A tare da ni wanda za mu gabatar muku da wannan shiri akwai malam mai suna.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Isaac Muhammad Sani, wanda aka fi sanin sa da Shaksonzi na Rashida Mai Sa'a. Kamar yadda kuka sani, a yau za mu fara tattauna akan manya-manyan fina-finai guda 10 a nahiyar Arewa wanda ake ji da su, kamar yadda abokin aikina zai fara wato sharhi akan waɗannan series top 10 guda 10.
To amma before mu fara gaya muku wannan series ɗin, ya kamata a ce mu lissafo muku waɗannan top 10 series ɗin da muke magana a kai guda 10 domin ku ji su ga baki ɗayansu. Bismillah.
Na farko akwai series ɗin Izzar So, na biyu akwai Bugun Zuciyar Masoya, na uku akwai Labari Na, na huɗu akwai Igiyar So, na biyar akwai A Duniya.
To kamar yadda kuka ji dai, na shida idan kun kasance tare da waɗannan top 10 ɗin akwai Makira, akwai Sirrin Kyau, akwai kuma 'Yar Minista, sannan kuma akwai Miji da Mata, haka zalika akwai wannan shahararren fim ɗin wanda za a fara haska shi mai suna Sakayyar Su. To jama'a dai, a waɗannan series guda 10 da za mu sharhi a kansu, na farko yanzu za mu ɗauki wannan shahararren fim ɗin da kuka sani, ko kuma mu ce shahararren series ɗin nan wanda ake haska muku a cikin wannan tasha mai suna Bakori TV, wato Izzar So, inda za mu fara muku sharhi a kansa da kuma irin abubuwan da wannan shiri mai suna Izzar So ya kunsa, da kuma irin faɗakarwa da kuma darasussuka da suke cikin wannan shiri na Izzar So, da kuma irin abubuwa da muka ji daga bakin jama'a waɗanda suke fafaɗa akan wannan shiri na Izzar So. Yanzu Malam Ishaq, me zaka ce a dangane da wannan shiri na Izzar So a taƙaice?
To gaskiya shirin Izzar So shiri ne na farko yana faɗakar da jama'a. Na farko, kamar in ka ɗauko ɓangaren addinin Musulunci, shirin Izzar So ya ba da gudunmawa 100%. Har gobe hajji ba har kullum ana nuna cewa mutum idan ya riƙe gaskiya ba za ka taɓa shan wahala a rayuwarka ta duniya ba. Sannan abu na biyu, ana son kar ka yi amfani da damarka wajen ganin ka wulaƙanta talaka ko kuma wanda bai da dama ka ce za ka wulaƙanta shi. Kamar misali, in ka ɗauko Hajiya Nafisa, ita mace ce mai izza, mai jijji da kanta. Sannan babanta Alhaji Matawalle tabbas mutum ne mai izza mai kuma jijji da kai, amma baya wulaƙanta mutum. Amma matsala Hajiya Nafisa guda ɗaya, ita bayan izza da ruwan kuɗi kuma tana ji kan cewa duk wani abu da take so a duniya sai ta same shi, which is totally kawai kana yin mistake ne, ba zai taɓa yiwu a ce zaka cika 100% ba, ka gane? To shi kuma Umar Hashim mutum ne wanda ya dogara da Allah da manzansa, sannan duk wani abu da zai yana kwatanta gaskiya. Ita kuma Hajiya Nafisa tana amfani da dama da kuma kuɗin babanta. Wannan dalili ne yasa nake ganin cewa a dai series da muke da su a top 10 na Arewa, tabbas duk suna da ma'ana, amma Izzar So ma iya bashi top number 1, saboda yana koyar da abubuwa na addinin Musulunci da kuma abubuwan da suke faruwa yanzu a society ɗinmu. Exactly currently waɗannan abubuwan suna faruwa, ka gane ai? Idan kana da kuɗi suka ce za ka yi amfani da irin wannan daman, komai za ka same shi saboda kai kana da kuɗi, kuma duniya ba haka take ba. Idan Allah wadata ka da wancan, sai kuma ya ɗauke maka wannan. Haka ɗan adam yake. Shi isa Allah ya ce ɗan adam shi tara yake, bai cika 10 ba. Amma ita Hajiya Nafisa su take sai ta tabbatar wa da duniya cewa ita fa lalle lalle 10 take, ka gane? Zan iya cewa ita za ta yi tunanin ita 15 ma take, saboda ba ta yarda da hakan ba.
A tunanin nata.
A iya nata tunanin.
Amma kuma masu saurare har yanzu sun fahimci cewar ita Hajiya Nafisa ba wani abu ne sa take wannan izza ba, illa me wannan kuɗin da mahaifinta yake da shi.
Exactly.
Shi yasa take wannan izza, kuma tana so lallai lallai ne shi Umar Hashim sai ya dawo ya risina a gabanta, kuma shi alkawarin da ya ɗauka ba zai taɓa yin wannan ba. Hasalin ɗan tuna ma wani abu, idan zaka tuna a farkon series ɗin, sin ɗin da ta fara shigowa Take tambayar waye wannan, Inda ta kira shi take mai tambayar waye shi da har za ta zo ba zai girmama ta ba.
Waye wannan?
Idan zaka tuna, Caye ai shi ba wannan ne ya kawo shi ba, ya kawo shi.
Ina ta ne. Shi aiki ne ya Gaskiya ne.
Tun daga nan ta fara sa mai talala. A taƙaice dai yanzu za mu iya cewa masu saurare da wasu suna batun cewar abin da Umar Hashim yake yi bai kyauta ba, duba da menene, tun da ta riga ta matsa masa, me zai hana ya ajiye aikin ya bar ma'aikatar? Inda wasu suke ganin cewar a in ya ajiye ma ai ya ji tsoronta, kuma dama mai maganar ajiye aikin nasa tun a farko farko bai kawo ba. Saboda menene? Ya tsaya ya ci gaba da irin abubuwan da yake wajen nuna mata kuskurenta akan abin da take.
Gaskiya ne.
Hakan yayi daidai. Amma yanzu ya kake gani dangane da maganar auren ita Hajiya Nafisa da kuma MD, wanda har yanzu dai mai saurare yana so ya ji menene yake tafiya a dangane da auren ita Hajiya Nafisa da kuma MD, wanda ta dai bayyana mai sa cewar tana son sa ba a da shi Matawalla mahaifinta ya ce mata ta fito da miji, inda ta bayyana MD take so. Kusan za mu iya cewa tun daga wannan lokacin, mai saurare, baka ƙara jin magana akan ya batun auren ita Hajiya Nafisa da kuma MD ba. Malam Isaac, me zaka iya cewa dangane da wannan?
To ai Kamar yadda Hausa suka ce wai ta faru ta ƙare. Ai yanzu Alhaji Matawallen ya dawo. Sannan ita Hajiya Nafisa, kamar kalmar da shi Umar Hashim ya kira ta Jani Talau, ai ta wuce Jani Talau. Dalilin da sa na faɗa ma haka, ita Hajiya Nafisa kamar iskar kaka ce, ko ina harba take. In dai zaka wulaƙanta Umar Hashim ko kuma zaka ciwo Umar Hashim mutunci, to duk kaskancin ka kuma za ta saurare ka. Kaga ta zama makauniya kenan ta nan gurin.
Tabbas.
Sannan MD da mutane suke tunanin cewa lalle lalle zai iya auren Hajiya Nafisa, ai ba lalle. Ka san dalilin da sa na faɗa maka?
Yawwa, to Na.
Ka san dalilin da sa na faɗa maka? Shi kansa MD ba wai Hajiya Nafisa yake so da aure ba. Ka gane? Buƙatar sai yake so ya biya. Idan ka kula, ai asalin PA tana tare da MD. Kuma akwai tuggun da suke ƙulla kai, kowa ka gan shi a gidan Alhaji Matawallafa, kowa da tasa buƙata. Kamar yadda Hajiya Sara kamar ita kanta Hajiya Sara mata Matawallen, ai tana da nata bukatun, amma har yanzu Hajiya Nafisa bata tabbatar da cewa Hajiya Sara ba santa take ba.
Haka zalika, masha Allah.
To abin da yake ɗaurewan kai shine mutane suna ta tambayoyi da kuma comment, suna ganin cewa shin wai anya Hajiya Nafisa jinin Alhaji Matawalle ce? Saboda ba a nuno babata a wannan fim ɗin ba.
Tabbas mutane da yawa Wato ban katse maka hanzari ba.
Suna ta ƙorafe ƙorafe akan haka.
Kusan a jiya mun tattauna da wani wanda ake ce mai Awali Ciyaman, wato mai gidan tibin nan na Taskar Gida. Mun tattauna da shi akan irin wannan kalubalen, inda yake mun magana akan cewar shi a tunaninsa nan gaba zai iya kasancewa tsakanin Hajiya Nafisa da kuma shi Matawalle da kuma ita kanta Hajiya Sara akwai wani takun saƙa da zai ɓulla. Shi a tunaninsa, inda yake gaya mun cewar ita kanta Hajiya Nafisa baya tunanin cewar nan gaba za ta iya bayyana ba asalin ya ce ga Matawalla ba. Saboda duk wanda ya taso a cikin arziki, in ka duba yawancin duk 'ya'yan masu kuɗi da ake da su, ba a fiye samun irin wannan ba. Inda duk da dai an tattauna da ita Hajiya Nafisan, inda masu saurare mun san kun kalli wannan tattauna da ita, inda take maganar cewar ita kanta abin da take a cikin Izzar So ba za ta so wani ya kwaikwaya ba, saboda ita kanta tana acting din abin yana shocking ɗin ta, bi ma'ana yana taɓa ta saboda irin abubuwan da take gudanarwa a cikin shirin. Wato ainihin shi Awali Ciyaman abin da yake magana a kai, kamar yadda jama'a suka yi magana su ma muna jijji daga bakin jama'a.
So amma kuma hanzari ba gudu ba. Idan ba manta ba, a episode 20 32 ɗin da ya wuce.
Na'am, 32 wanda ya wuce.
That is last week kenan.
Na'am, episode na 32.
Yawwa, a yayin da Hajiya Nafisa ta zo ta samu Umar Hashim a office ɗinsa tare da PA, suke tattauna da shi Umar Hashim, lokacin da ta zo ta ce mai mutunci, ta ce a yi bidiyo kowa ya bayyana asalinsa da kuma asalin waye shi. A wannan lokaci Hajiya Nafisa ta yi identifying, ta describing kanta ita 'yar Alhaji Matawalle, waye waye, so da irin da ta bada asalin wannan ɗinta, yawwa, asalin tsatsanta ta inda ta fito, inda take tambaye shi kuma Umar Hashim a daidai lokaci kamar ransa ya ɓaci, abin ya taɓa mai zuciya.
Yawwa, asalin ta da tsatsanta,
A wani lokacin ma ba su ma samu abin da suke so ba, aka suka fita. To baka ganin cewa Hajiya Nafisa tana da confidence kan cewa tabbas ta taso a cikin daula ne ta kuɗi?
A ai shi ka san duk wanda yake wani abu, wanda yake so ya samu nasara akan abu, ko da yana da matsala ba zai nuna ma yana da matsalar ba, saboda shi yaƙi ɗan zamba ne.
Gaskiya ne.
Matuƙar ka nuna kana jin tsoro, Ko kuma kana kawo wani abu na naƙasa a cikin zuciyarka, ba za ka yi achieving ba.
Ba za ka yi achieving abin da Gaskiya ne.
To shi yasa ita Hajiya Nafisa duk abin da take zaka gami ko ɗarɗar ba ta yi. Tana yin sa ne kawai yanda ita best of yanda zuciyarta za ta yi mata daɗi, kuma don ta ga cewar duk yanda za a yi ta kai Umar Hashim ƙasa. To amma in tambaye ka wani abu, wani hanzari ba gudu ba. Baka tunanin dawowar shi Alhaji Matawalle zai haifar da matsala, duk da ita Hajiya Nafisa yanzu an ce ta kawo wani abu wanda take magana cewar a ce ta kwanta a asibiti? Ba ka ganin duk da haka Alhaji Matawalle ba zai iya ramfo wannan abubuwan nasu ba?
Eh, da alamu gaskiya, saboda kaga farko da Alhaji Matawalle zo ya da daga can ƙasar da ya tafi, Dubai ne ko China ne ko America dai, can ƙasashe ne na masu kuɗi, ba a tabbatar da kan aiki ba. Amma bayan Umar Hashim immediately bayan ya bar aiki ya fita ya bar wannan ma'aikata, sai kuma direban Hajji ya kira ta a waya kan cewa fa gaskiya da Alhaji Matawalle ya kira shi a waya, ya yi surprising ɗinsu. Ka gane, tunda ai da kafin ya zo a yanda Hajiya Sara take nuna yana sanar da su, so yanzu kuma ya da katsan.
Baka tunanin wai ko waya aka mai aka dan sanar da shi, duba da irin abubuwan da suke faruwa a cikin kamfanin wanda bai san da su ba?
Shi Alhaji Matawalle ai ba zai taɓa, duk da dai duk mai kuɗi na da irin waɗannan mutanen, amma kai bana tunanin cewa Alhaji Matawalle akwai wani wanda zai sanar da shi a wannan lokaci saboda wannan dalilin ya baro inda yake ba. Saboda abu na ɗaya da zaka ɗauka, Alhaji Matawalle babban mutum ne. Abu na biyu, Alhaji Matawalle mutum ne cikakken ɗan kasuwa. Idan ba tura ta kai bango ba, ba zai iya baro wata ƙasa America ko Dubai ko China da saboda wannan problem ɗin ba. Dalilin da sanin cewa ba zai taɓa sani ba, Hajiya Nafisa duk ma'aikatar kuwa tsoron ta yake, ita da Hajiya Sara. Sannan su kuma su ne suke haɗa wannan tugun. Sannan ƙananan ma'aikata kuma ba su da damar da za su ga Alhaji Matawalle, tunda mafi yawancin ma'aikata ba su ma san Alhaji Matawalle ba, sunansa suke ji da kuma izzarsa. To ni wannan nake ganin cewa ba zai taɓa yiwa ce wai wani ne ya sanar da shi yake wai kawai ya zo a wannan lokacin ba.
To a taƙaice dai masu sauraron mu, kamar yadda kuka ji dai, wannan 'yar tattaunawa ce da muka ɗan shirya a cikin wannan shirin namu, wato mai suna Top 10 Series. Idan kuna bibiyar wannan shiri mai suna Top 10 Series, insha Allah za ku ringa jin mu ɗauke da dukkan wasu abubuwa da suka ƙunshi shirirrukan da suke faruwa a yanzu, wato inda muka ɗauki yanzu Izzar So muka tattauna muku akan dukkan abubuwan da yake tafiya. Mun san mai saurare yanzu yana nan yana jiran episode ɗin da za a saki na ranar Lahadi mai zuwa, wato episode 34, wato kashi na 34, inda kuke so ku ga shin shi Alhaji Matawalle zai ɗau mataki ne akan dukkan wulaƙancin nan da aka yi wa Umar Hashim wanda har ya jawo korarsa daga ma'aikata. To mai saurare, yanzu mun san kana so ka ga shin me zai gudana a cikin episode na 34 wanda za a saki ranar Lahadi mai zuwa, duba da irin yadda shi Alhaji Matawalle yanzu aka yi waya cewar ya taho. Kuma mai saurare, ka san dole Alhaji Matawalle in ya dawo zai ɗan yi bincike akan abubuwan da suke tafiya a cikin wannan kamfani nasa, wato babbar ma'aikata inda Hajiya Nafisa take juya waɗannan akalar kamfani, inda Alhaji Matawalle zai dawo a wannan episode 34. Ku jira ku ga yanda abin zai kasance. Shin korar da, ko kuma mu ce aje aikin da Umar Hashim yayi da sauran ma'aikata, shin wannan zai sa Alhaji Matawalle ya nemi ma'aikata kuma ya tuntuɓi shi Umar Hashim ɗin ya ji abubuwan da suke tafiya, ko kuma yaya? Shin ƙaryar da Hajiya Nafisa ta gindaya akan cewar ba ta da lafiya aka kwantar da ita asibiti, wannan zai kai ta gaci ko ba zai kai ta ba? Mai saurare, wannan shine dai a taƙaice abin da za mu tattauna da ku. Kamar yadda kuka sani, sunana Musan Alibet wanda muka jagoranci wannan tattaunawa. Tare da ni akwai Ishaq Muhammad Sani, wato sabon saurayin Rashida mai sa'a kenan. Ku ci gaba da bibiyar wannan shiri, inda a nan gaba za ku ji mu ɗauke da wannan sabon tattaunawa a sabon shiri mai suna A Duniya.
Assalamu alaikum, mun gode da sauraron shirinmu, ku huta lafiya.